Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe, wanda a cikin wannan shiri namu muna cikin littafin nan mai suna Matar Mataimakin Gwamna, wanda a yau muna episode na 7. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da mu idan ba ku shagala ba. A cikin littafin mun tsaya ne inda a ranar aka samu nasarar ɗaura auren Adnan Suraj tare da amaryar tasa Hauwa'u, wanda cikin dangin gaba ɗaya suka shiga tashin hankali tare da gigicewa, wanda har ya sanadiyyar faɗuwarta, wanda ya zamana cewa tun ana addu'a har suka koma suka zuba masarautar Allah ido. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Can kuwa ɓangaren Nabil, tunda iyayensa suka koma suka sanar da shi sun je sun tarar ana ɗaura auren Hauwa da mataimakin gwamna, har ma suka ƙara masa da cewa su fa ba za su sake shiga maganar ba domin ta ƙare tunda aka riga aka ɗaura aure. Kuma koma ba haka ba, faɗa da aljani ba riba, dole a barwa masu gari iko. Wannan kalami suka sa zuciyarsa harbawa, aiko bai yi yinin lafiya ba, yana tashi ya fita, bai kai ga shiga motarsa ba ya yanke jiki ya faɗi. Adam Fasaha da Nura ƙaninsa suka yo kansa, suka kama shi, suka sanya shi a mota, suka koma da shi asibiti. Suna isa aka shiga da shi ɗakin da za a duba shi don ba shi agajin gaggawa. Likitan ya fito ya dubi Fasaha ya ce, "Wai meye yake damun guy ɗin nan ne? Zuciyarsa fa ta kamu da ciwo, me yasa a ransa ɗaya janyo masa wannan ciwon mai wahalar sha'ani?" Hawaye Fasaha ya ɗauke a idanuwansa ya ce, "Soyayya ce ita take neman ɗaukar rayuwar aminina. Wannan duniya ta cika da azzalumai. Me ya sa Malam Baffa ya san ba zai ba shi auren Hauwa ba ya bar shi ya yi zurfi a soyayyarta? Me yasa ƙaddarar ta zo a haka Nabil, meye dalili?" Yana magana yana kuka kamar ƙaramin yaro. Jinjina kai likita ya yi ya ce, "To gaskiya akwai damuwa, idan ba cirewa kansa ita ya yi ba zai kashe kansa a banza. Mace ba tabbas ba ce ke gare ta ba, tana samun wanda ya fi sa iya soyayya mantawa za ta yi da shi." Jinjina kai Fasaha ya ce, "Ba na tunanin haka, har yanzu da aka ɗaura auren Hauwa da mataimakin gwamna ban ji zuciyarta ta karaya ba, ina jin kamar za ta dawo gare mu." Shi dai likita gaba ya yi abinsa ya kama harkokinsa a asibiti. Hajiya Naja mahaifiyar Nabil ta zo ta same su ta yi faɗa kamar za ta haɗiye baki. Ƙarshe ta ci alwashin ko zai mutu sai an ɗaura masa aure da Ma'ida. Har tana furucin muddin tana raye ba za ta taɓa aminta ya auri 'yar mutumin nan mai son zuciyar masifa ba. Kwanaki suka yi ta tafiya, Nabil kullum ciwonsa gaba yake ƙarawa, babu wata siffa ta sauƙi, kamar dai Hauwa da ita ma sai da ta kwana 5 bata cikin hayyacinta, sai da Malam Baffa ya kira wani malaminsa a Maiduguri ya sanar da shi abin da ke faruwa. Ya yo tattaki ya zo kanta sannan ta miƙe, amma babu ƙarfin jiki, ga raɗaɗin zuciya da ƙunarta. Tun da ta tashi ta ƙi yi ma kowa magana sai kuka da take, abin da ya ƙara tashin hankalin tana ta kiran wayar Nabil ba ta tafiya. Sosai firgici ya shige ta, cikin ranta tana roƙon Allah ya sa ba wani abun ne ya same shi ba. Bata tsinke da lamarin ba sai da ta yini sur tana kiran wayar bata shiga ba. Da al'asar tana kwance idanunta na tsiyayar da hawaye. Ranta na faɗa mata ta shirya barin gidan nasu ta tafi wani gurin a ɗaura mata aure da Nabil ɗinta. Wata zuciyar tana hanar ta aikata hakan. Ta nan kwance Salma ta shigo ta dube ta takaici, domin a ɗakin Hajiya Sahura, wato Inna Bilkisu ce kawai ba ta yi baƙin cikin wannan damun akala da Hauwa ta samu ba. Mataimakin gwamna kuma ɗan takarar gwamna na zaɓe mai zuwa, wannan abu ya tashi hankalinsu. Hatta Baffa fushi suke da shi don sun ce baƙin ciki yake yi musu. Yana nuna musu fifiko su da suke da yawa, ga su duk mata ya kasa ɗaura wacce zai ba wa mataimakin gwamna a cikinsu sai wata Hauwa Bera da bata san ciwon kanta ba. Taɓe baki ta ce, "Ai sai ki samu damar tashi, mai gida na kiranki a falon baƙi." Kafin Salma ta rufe bakinta gaban Hauwa ya ce kwance-kwance ya yanke ya faɗi. Ta ce, "Falon baƙi kuma Yaya Salma, su waye suka zo?" Harara ta zabga mata ta ce, "To aike ni gano miki ban aike na kika da zan gano miki, banza da ke." A kasalance kuma a wahalce ta tashi, rigar bacci ce kawai a jikinta, ko bra babu, ga ta Ubangiji ya yi mata baiwar sama da ƙasa, komanta girgiza yake. Ba tare da tunanin komai ba ta ɗauki ƙaton hijabi ɗinta har ƙasa ta zura Ta sa takalmi ta fito, idonta jawur saboda kuka, daɗin daɗawa har lokacin hawaye ke bin kuncinta. Ta ratsa falon za ta fita, ta ji an ja tsaki ta bayanta, ta gane muryar, shi yasa bata wahalar da kanta ba wajen waiwayawa ba. Ta yi gaba ta bar falon, ta buɗe ƙofar baya ta nufi na baƙin. Tun daga harabar gidan ta san ko ma su waye, to manyan baƙi ne, don ta ga alama da motoci da ke fakin a harabar gidan. Tana tafe jiki a mace har ta isa ƙofar, ta tura ta shiga. Da maƙalalliyar sallamarta da bata samu damar gama fita ba saboda idanunta da ya mata tozali da mutum mafi munin halitta a idanunta, gabanta ya bada wani dam. Ranta ya fara yi mata huɗubar ta juya, amma ba ta da damar hakan domin Baffa ya kasa ya tsare ya kafe ta da ido. Dole ba don ranta yana so ba, sai don bata isa motsi ba. Ta nufi cikin falon da sassarfa, ta nemi guri ta zauna. Baffa ya ja numfashi tare da miƙa mata hannu ya ce, "Auta, matso gare ni mana, ya jikin naki?" Ya yi tambayar yana ɗora hannunsa a kanta a lokacin da take matsowa, kukanta na neman rinjayar juriyarta. Murmushi ya kama hannunta ya ɗago ya ce, "Cancanta ce ta sa na baka auren autata Adnan, ga Hauwa'u nan amanar ka ce. Tun Hauwa bata san kanta ba ka santa, ka san kuma ya take a gurina. Bata kuka face ni ma na koka, ko da idona bai koka ba zuciyata za ta koka, ba ta dariya face ni ma na dara. Adnan, Allah ya shaida ban taɓa yi mata auta dole ba, sai take a gurin kuka ya fece ni ma na koka ko da idonta. Ban taɓa mata dole ba a kanka don na san ka fi cancantar mallakar ta. Ka sani yarinya ce ƙarama mai tashen ƙuruciya da wauta wadda ta samo asali daga gatan da na nuna mata cikin 'yan uwanta. Na sanar da kai komai game da ita, ka ce za ka iya, to alhamdulillahi ga ka ga ta, matarka ce, halinka ce, ahalinka ce. Adnan, ina fatan Hauwa ta samu alfarma da alfarmarka, ta samu tausayi da tausayinka, ta samu kulawa da kulawarka. Ga ta nan Adnan, ga ta nan Adnan, ga Hauwa'u nan, ka yi haƙuri da ita. Insha Allahu za ka yi alfahari da aurenta, bayan wuya sai daɗi." Ko da gama wannan furuci sai ya kamo hannun Adnan ya ɗora hannun Hauwa, ya yi musu murmushi ya ce, "Ku rayu cikin aminci, ina yi muku fatan alkhairi." Daga haka ya juya ya fice ya bar Alhaji Adnan da rikicin Hauwa da tun da Baffa ya fara magana take kuka mai cin zuciya. Gaba ɗaya yanayinta ya kashe masa jiki, jiki yake kamar shi ma ya sa kukan. Bai san damuwarta ba balle ya yi mata maganinta. Sun jima a zaune ba tare da kowannensu ya iya furucin ba, babu abin da take tashi a falon daga sautin iskar fan da ta AC sai sautin kukanta da bugun zuciyar Alhaji Adnan da bakinsa ya sarƙe, ruhinsa yake zugi da zugin zuciyar Hauwa. Da ƙyar ya aro juriya ya sanya wa kansa ya sauko daga kujerar ya tsuguna gabanta, ƙamshin turarensa da hucin numfashinsa na shiga jikinta, shi ma nata ƙamshin na narkar da lakkar jikinsa tare da saukar masa da kasala mai cike da shauƙi, tausayi da ƙauna. A ɗarare ya kai hannunsa masu taushi da wani ɗumi mai ɗauke kuzarin jiki ya ɗago fuskarta nata ya lumshe su tare da sanya hannunta za ta cire masa nasa. Ya riƙe ta sosai ya sunkuyar da kansa ya ɗora lips ɗinsa saman lips ɗinta. Ta yi wani saurin ja baya saboda wani azababben shock da ta ji tun daga tsakiyar kanta har babban yatsan ƙafarta. Ya ji fiye da abin da ta ji, amma hakan bai sa ya sake ta ba, sai ma janyo ta ya yi da sauri ya haɗe tazarar da ke tsakaninsu. Ya saki wata ajiyar zuciya da take bayyana irin girman yanayin da ya tsinci kansa game da cikakken hankali. A gurin Hauwa kuwa babu abin da ta fahimta illa tsagwaron iskanci da wulaƙanci. Ta yi duk yiwuwa ta janye ta kasa, sai ma ɗumin jikinsa da take sauke mata wata kasala mai ƙarfi. Yanayin ya yi mata wahala lokacin da ta tsinkayi harshensa saman kuncinta yana tsane mata ruwan hawaye da ke zuba. Ta igiyar da harshensa ta lumshe idonta, shi ma ya lumshe nasa ya sake sanya hannunsa ya matse ta tare da yin ƙasa da hannu nasa daidai mararta, ya yi mata riƙon tsauri ya cire bakinsa daga fuskarta. Cikin wata murya mai rawa ya ce, "My bride." Bai iya ƙarasa abin da yake son ya ce ba saboda tsigar jikinsa da ya ji tana tashi. Ya maƙale ta sosai yana jin yadda take jin zuciya tare da ɗigar hawayenta a saman kuncinsa.
Cikin rauni ya ce, "Na san komai, babu abin da Baffa ya ɓoye min dangane da damuwarki, kada ki zarge ni Hauwa'u. Baffa ya faɗa min ne a daidai gaɓar da bani da wani yunƙuri da zan iya yi bai sanar da ni kina da wanda kike so ba, sai bayan ya ɗaura aurena da ke. Ki yi haƙuri, haka Allah ya tsara, babu mai iya canza hukuncinsa ne, ikonsa ne." Cikin kuka ta ɗago ta zuba masa manyan idanunta masu rikitarwa mazan gaske, ta buɗe baki ta ce, "Hukuncinsa ko hukuncinku, Allah ba azzalumin sarki ba ne, baya taɓa jarabtar rai da abin da zai wahalar da ita. Adnan, ku ne azzalumai masu son zuciya da kuka take haƙƙina da na Nabil. Kuka yi amfani da ƙarfinku da isarku kuka hukunta hukuncin da ba na Ubangiji ba. Adnan, ka yi amfani da damarka kana ganin ka raba ni da Nabil, ka aure ni Hauwa'u. Na rantse da Ubangiji da ya jarabci ruhina da ƙaunar Nabil, ba zan taɓa yi maka biyayya ba, ba za ka taɓa jin daɗin rayuwa da ni ba. Ni Hauwa'u sai na buwaye ka, na addabe ka, ni kaɗai sai na hana ka kwanciyar hankali. Dole da kanka sai ka gaji da lamarina, abubuwa yawa za su yi ta faruwa mabambanta a siffa masu kamanceceniya a ma'ana. Ka je ka rubuta ka ajiye, daga rana irin ta yau ba zan ƙara yi wa Baffa musu ba, ba zan ƙara nuna masa ƙuncin zuciyata game da aurenka ba, amma wallahi ka sani ban son ka ba kuma zan taɓa son ka ba daga nan har ƙarshen rayuwa. Ka ce komai ka ji ka gani za ka iya, to ka ƙara shiri, duk abin da na zo maka da shi ka karɓe shi, ka karɓe shi kawai." Da wani yanayi na tsananin sanyin jiki Alhaji Adnan yake bin leɓɓan Hauwa da kallo, bai dakatar da ita daga furta abin da ke ranta ba. Sai bayan ta gama sannan ya lashi lips ɗinsa jikinsa a mace. Ya sauke ajiyar zuciya ya janye hannunsa daga fuskarta ya miƙe yana saɓa babbar rigarsa ya ce, "I'm ready my Hauwa, ki zo da dukkan abin da kika tanada, ni ma na shirya wa hakan. Allah ya ba mu sa'a ya baki ikon aiwatar da duk abin da kika furta mu gani, ni da ke waye zai yi saurin karaya." Bai jira abin cewarta ba ya fita a falon ya ƙarasa suka yi sallama da Baffa kamar babu komi. Duk da cewa Baffa ya so gano matsala amma Dr. Adnan Suraj ya ƙi bashi dama. Ya ƙarasa jikin motarsa ya buɗe ya ɗauko wani akwati babba ya kira mai gyaran flowers ya bashi. Ya ce ya shigarwa da Hauwa gida tare da zaro wata rufaffiyar takarda ya bashi ya ce duk ya kai mata. Kafin Mudi ya tafi sai da Alhaji Adnan ya yi masa kyauta mai tsoka. Sannan ya shiga motarsa ya ja ya fice zuciyarsa jagule da tunanin kalaman Hauwa da suka girmi shekarunta. Wata iska ya furzar tare da dukan sitiyari ya ce, "Oh my God, Allah kana yawan jarabta a kan mata ban san me dalili ba. Ka jarabce ni da Umma ta yi zamaninta ta tafi, ka jarabce ni da Maryam ta zo har shege ta haifa mini ta tafi, ka kuma jarabce ni da Juwaira ta bar gidana babu hayyaci ta fita mota ta buge ta ta mutu, ka kuma jarabce ni da Amina ita ma ta mutu. Allah ka jarabce ni da Firdausi, na jarabtu da tsoronta da tsanarta wadda ta sa na yanke shawarar sallamarta. Allah ga Hauwa nan furucin ya girmi shekarunta, kada ka bani ikon cutar da ita, ka bani ikon riƙe amanar wannan bawa naka." Babu wani kuzari ya nufi gidansa ya yi fakin ya fito da dakarunsa suka nufo sa. Ya dakatar da kowa ya nufi hanyar da za ta sada shi da sashinsa. Cire babbar rigarsa ya yi ya ajiye ya faɗa kan gado zuciyarsa na yi masa raɗaɗi. Lamarin Hauwa ya firgita shi, kalaminta sun tsorata shi, ba a taɓa halittar mace da ta faɗa masa kalaman da yake neman hargitsa kwanciyarsa ba sai Hauwa. Shafa kansa ya yi ya ji ana yi shi ne ya sa shi buɗe idanunsa ya sauke shi a kan Salma. Ta yi masa murmushi ta ce, "Me dalilin damuwar taka?" Ajiyar zuciya ya tashi zaune ya ce, "Ki bani ruwa mai sanyi." Miƙewa ta ta ɗauko masa ruwan. Ya kurɓa ya haɗiya kamar ya haɗiyi magani ya zuba idanunsa saman fuskar Salma ya ce, "Ina Na'ilatu?" Yatsuna fuska ta yi ta ce, "Tana inda ka ajiye ta mana." Limshe idanunsa ya yi ya ce, "Okay." Shiru ta ce ratsa daga bisani ta ɗago ta dube shi ta ce, "His Excellency, baka kawo mana amaryar mun ganta ba, ko da yake abin ne kamar a ƙure, amma dai koma mene ya kamata a kawo mana ita." Murmushi ya yi na yaƙe ya ce, "Salamatu kenan, saurin me kike yi abu da za ta zo ku zauna tare?" Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Ai da yake na ga ka yi nisa a ƙaunar bebin nan kamar ta fi sauran matan." Shiru ya mata saboda gudun kada ya yi suɓul da baka, baya son kowa ya fahimci matsalarsa da Hauwa. Ya fi son ya shawo kan abin da kansa.
Da wannan ya miƙe ya shiga bathroom. Hajiya Salamatu ta yi saurin ɗaukar wayarsa ta lalubi lambar da take tsammanin ita ce ta amarya ta sa domin ta ga ya sa "my third wife". Ta ɗauki hoton lambar ta mayar da wayar ta ajiye ta. Ruwa ya watsa sannan ta tattausar fatarsa. Ya ɗauki towel ya goge jikinsa, ya shafa mai ya fito. Har zuwa lokacin Hajiya Salma tana zaune ta miƙe ta buɗe wardrobe ta ɗauko masa doguwar riga mai gajeren wando. Ya karɓa ya saka tana taya shi ya juya ya fice daga ɗakin domin tafiya masallaci sallar magrib. Hakan ne ya ba wa Hajiya Salma damar tashi ta nufi ɗakinta, ta ɗauki sabuwar wayar da ta sa aka siyo mata, ta sanya mata SIM, ta buɗe, sannan ta yi copying number, ta shiga gurin rubutu saƙonni ta rubuta saƙonta ta tura, ta kashe wayar gaba ɗaya. Ta ɗaga katifar gadonta ta sanya wayar ta sake gyara fuskarta ta fito daidai lokacin da Kairiya take janyo ɗuwawu tana saukowa daga saman bene. Hajiya Salma ta watsa mata harara tare da jan tsaki. Hajiya Na'ilatu ta fito ita ma ta dubi Kairiya ta watsar ta ce, "'Yar wahala, kin janyo gindi kin fito za ki addabe ni." Harara Hajiya Salma ta yi ta ce, "Aikin banza ƙiba a kunne, ke kya ce wata tsiya take mata." Turo ƙofar falon da aka yi ne ya sa su sufar nufar Kairiya, dukansu suna cewa, "Sannu Kairiya, fitowa kika yi? Ai dai kin bari an zo an ɗauko ki, me kike buƙata a kawo miki?" Wani daɗi ne ya cika zuciyar Adnan Suraj, ya ƙarasa ga Kairiya ya ɗauke ta cak ya zaunar da ita a kujera ya shafa fuskarta da take zubar da hawaye ya ce, "Ba na ƙaunar ganin kukanki Fatima, ke gashi da baki gare ko." Wani daɗi ne ya cika zuciyar Adnan Suraj. "Ki faɗa min damuwarki." Limshe idonta ta yi ta buɗe su akan mahaifin nata, ta ɗaga hannu ta kai bakin ɗinta alamun tana buƙatar abinci. Hajiya Salma ya duba ta yi murmushi ta ce, "Uwar masu gida, kin fiye rikici, yau kin ƙi cin abinci, komai na sa aka dafa sai ki ce ba ki so, to ko dai na sa sabuwar mamanki kike so?" Kwantar da kai Kairiya ta yi tana nuna kanta tana murmushi. Alhaji Adnan ya kama hannunta shi ma ya yi mata murmushi. Abin da ya sa Hajiya Na'ilatu da Hajiya Salma kallon juna suka taɓe baki. Hajiya Salma ta yi ƙarfin halin cewa, "Haka ne, yarinya ta kusa zuwa ai, bari na ɗauko miki kununki." Sashin da kicin na falon yake ta shiga ta haɗo mata kunun ta fito tana juyawa. Alhaji Adnan da kansa ya karɓa ya rinƙa bawa Kairiya tana sha. Tana kallon idanunsa na tsiyayar da hawaye, maganganu ne a bakinta sai dai babu halin furtawa. Kairiya kenan, baiwar Allah, ya ɗaya tilo gurin Adnan Suraj wadda ya same ta bayan dogon zaman jiran tsammani. Mahaifiyarta Ruƙayyatu Allah ya mata rasuwa. Ita ma kamar Hauwa, tun ranar haihuwar Ruƙayyatu ta yi zamaninta ne matsayin mata ta uku ga Alhaji Adnan. Hajiya Na'ilatu ita ce babba, sai ya auri Ummul Khairi, bata yi dogon zango ba ta fita a gidan. Bayan rabuwarsu da ita ne ya auro Ruƙayyatu, ita ce mace ta biyu da ta fi kowa daɗewa bayan Na'ilatu, domin ta ɗauki shekara 15 tare da shi. Haƙurinta da taƙawarta su ne suka zaunar da ita a gidan, ba wai tsantsar jin daɗin zaman ba. Bayan dogon lokaci zaman jiran dako da nema ba can ba nan, sai Ubangiji ya nufi Hajiya Ruƙayyatu da samun rabo. Hu! Ku zo ku ga tashin hankali wurin Hajiya Na'ilatu ta bi ta damu kanta. Ta rinƙa rama, kullum kalmar ta ɗaya ce, dama Adnan zai iya haihuwa? Ya ƙi yi mata ciki ita ma ta haifi nata? Wannan tambaya tashi ta tashi hankalinta lokacin da ta furta masa. Ta rinƙa kuka tana roƙonsa ita ma ya yi mata ciki. Ba shi da abin cewa da ya wuce ya ba ta haƙuri, ba don kalmomin haƙurin nasa suna aiki a gunta ba, sai don ba ta da abin da ya wuce shi, ya sa ta saduda. Ta zahiri, baɗini kuma cike da tunane-tunanen neman mafita domin ta ci laya ba a isa a haifi wani ɗa ya rayu a gidan ya kashe ya kwashe kaso na dukiyar Alhaji Adnan tana zaune tana kallo ba. Hajiya Ruƙayyatu na rainon cikinta, kullum ita kenan a rashin lafiya, babu yau babu gobe, komai bata iya taɓukawa kanta sai dai a yi mata. Tun ma Alhaji Adnan bai kai wadatar yanzu ba, haka ya zuba mata 'yan aiki suka kula da ita, cinta, shanta, komanta. A ɓangaren Hajiya Na'ilatu ko ita ma bakinta ƙoƙarin take yi don ganin ta nuna wa Alhaji Adnan babu komi, shi kuwa namiji da ke ba komai na.
Kaidin mace yake ganewa ba. Sai ya amincewa zuciyarsa cewa babu komai ɗin. Haka nan aka ci gaba da gugurawa, daɗi rashin daɗi, har zuwa lokacin da ciwon naƙuda ya kama Ruƙayyatu. Lokacin Alhaji Adnan baya Kano, yana Lagos. Burin Hajiya Na'ilatu ya cika, ga ta ga Ruƙayya, ga gogon baya nan. Ai kuwa ta sa mai aiki ta kunna mata garwashi, ta rinƙa yi ma Hajiya Ruƙayya hayaƙi, tana zuba mata sannu. Tana cewa ai Hajiya Babba, wato surukarsu, ta ce muddin aka yi hayaƙa wannan magani to salamun salamun za a haihu. Me zai faru? Ana yin wannan hayaƙi sai ciwo ya tattara nasa ya nasa ya tafi, sai ga Hajiya Ruƙayya ta miƙe. Tana ta harkokinta kamar ma an ƙara mata ƙarfi. To ba sai haihuwa ta koma ta zauna ba, ciki kullum sai ƙara hanƙara yake yana rinjayar Ruƙayyatu. Tun ana sa ran haihuwa cikin watan har wata ya ƙare aka shiga wani, shi ma ya ƙare wani ya kama shi ma ya tafi, ciki ya shekara kenan a jiki. Nan ne hankalin Alhaji Adnan da iyayen Ruƙayyatu ya tashi, suka bazama neman mafita. Asibitoci, gurin likitocin gargajiya, amma abu kamar turi. Idan aka ce da Ruƙayyatu kina jin ciwo mara sai ta ce ita lafiya ma aka ƙara mata. Ƙarshe suka je gurin wani mai magani a Nijar cikin garin Niyami. Ɗan surkulle ne ya dube su ya girgiza kai, ya kuma duban su ya girgiza kai. Alhaji Sani ya dube shi ya ce, Allah gafarta aikin malam, ka yi mana bayani mana, da mu da kai duka musulmi ne. Za mu karɓi ƙaddara yanda ta sauka, babu wani bawa da ya isa ya canza ta, sai dai ya zama sila ta faruwarta, amma dama rubutaccen al'amari ne daga buwayi ɗayataccen sarki da ba a yi masa dole. Jinjina kai Malam Gogi Buzu yayi ya ce, haka ne Muhammad Sani, haƙiƙa lokacin haihuwa ya wuce tuntuni, ba ma wucewarsa ce matsalar ba, domin akwai hikimomin da za a iya aiwatar don samun saukarta lafiya da yardar mai duka. Inda matsalar take shine. Shiru ya jinjina girman al'amarin ya kuma ɗagowa ya ce, an sanya miyagun shaiɗanu sun toshe mahaifar ne, sannan an yi musu kyauta da ɗayan biyu, jinin abin da za a haifa ko mai haihuwar, dole ko da ɗaya a cikinsu ya ko an haihu za a rasa ɗaya. Wata zabura Alhaji Adnan ya ce, wa za a rasa, matata ko ‘yata? Malam a'a, duka ina son su, a bar su, ba sai an rasa su ba. Gara ta yi ta zama da cikin tunda ba ciwo take ba. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Kun dai ji yadda ta kaya a gidan Alhaji Adnan da wata baƙar badagala da take ƙasa, wadda gashi kuma Hauwa'u za ta je ta tara. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Muna godiya sosai.